Tsoron tsoro. To, da kaji tsoronsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kayi shayinsa zai saka maka tsoron tsoro. Da kai tunaninsa do.
Wai wa Allah na! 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 Wai wa Allah! Wai wa Allah na! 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 Wai wa Allah! Wai wa wai wa wai wa Allah!
Mai gida?
Wai wa Allah na! Wai wa Allah! Wai wa Allah! Wai wa Allah! Wai wa Allah! Wai wa Allah!
Ku ihu me kake yi haka ne? Ni dai tun da na zo na ganka ka kwanta a nan gurin na san dai ba lafiya ba.
Allah na gode ma. Allah na gode ma da ba gaske ba ne.
Godiya me kake ta yi ne da ba gaske ba ne?
Mafarki ne an daura min akuyan nan bil tana wai he mun tafi na an ni ba za ni ba. Wallahi kuma ina farka na ganki a kaina na gode Allah da ba gaske ba ne. Wai wa Allah na. Kina ina?
Eh.
Me goma abincin nan da Allah.
Amma dai ai ka san babu kayan abinci a cikin gidan nan ko?
Iya?
Eh mana. Yanzu sai ka tashi ka fita ka je ka siyo kayan abinci sai a daura maka.
Zan fita amma bai zama lalle da lokacin da ake buƙata ta ba.
Kamar ya da bata zama dole da ba mai gida.
A'a, sai dai kawai da ki kawai ga daki kawai ga da ki kawai zan fita. Da wace bata zama dole ba billahi.
Da bata zama dole ba mai gida.
Ki da Allah, ki da Allah ha. Ki kyalin da Allah ha. Ki kyalin da Allah.
To abincin fa?
Ke ba da ce da fita da wacce bata zama dole ba. Sai ya fuska ka wani an sulala karas. Allah na gode ma, Allah na gode ma dole mafarki ba gaske ba ne ya Allah. Allah na gode ma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Baba ai ni ne. Baba ina wuni?
Sai ka ce bako.
Ai ni ne baba.
Yaya gidan?
Wallahi lafiya kalau.
Yaya unguwar lafiya?
Wallahi lafiya kalau.
Madalla.
Wallahi.
Mahaifin naka ya dawo ne?
A bai dawo ba amma ya ce na gaishe da kai.
Ina ku ansawa.
Kafin ya zo.
Ina ansawa.
To dama baba abin da yake tafa da ni. Korafi nake da shi.
To.
Game da Rufaida.
To.
Saboda Rufaida tana da yawace yawace. Kuma dukkanin abubuwan da take yi yana zuwa kunne na. Na rasa gane kanta. To da ina tunanin na haƙura da ita. To kuma sai na ga idan na haƙura da ita za a ga cewa na yi yaudara. Kuma yaudara Allah baya son yaudara.
To amma ni ana wa tunani yardarka ta sa na yarda da al'amuranka har na amince ka nemi Rufaida. Amma kuma ita rayuwa kakan haifa ɗa ba ka haifa halinsa ba.
Gaskiya.
To wannan amana za a duba, bai dace a ce an yi watsi da wannan ainihin amana ba ko kuwa? Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
To bai dace kuma a ce haka kai ka wancan kar da wannan amana ba.
Eh haka ne.
Eh?
Ni ma tunanin da nake.
To haka ne, amma duk Allah duk annabi ne abin da nake so.
Yau sannan Khadija.
Ke. Ina?
Mama ce ta aike ni.
Ina Rufaida?
Ai ba tare muke da ita ba.
Ba ki ganta ba kwarkwata?
Ni ba tare muke da ita ba, ni mama ce ta aike in siyo mata abinci.
To, shiga ciki. Muna ƙoƙari, muna sa ido kan wannan al'amari.
gaskiya
Amma kuma ni abin da nake bada shawara.
Eh na'am.
Idan Rufaida tana neman ta caza ma kai, me zai hana ga Hadiza? Sai ka dawo neman Hadiza, ɗa ne kai a gurina, ba abin da ba zan maka ba. Inda auren nan ma ko ba a maka anan gidan ba sai maka wani wajen.
Baba ni dai na fi son Rufaida. Saboda ku dinga iya bakin ƙoƙarinku kamar yadda kuke yi, ni kuma na ci gaba da addu'a da kuma addu'ar ku, saboda addu'ar ku tana da tasiri akan Rufaida. Insha Allah ni dai na haƙura zan so Rufaida.
To in Allah ya so ya yarda, Ne maka alkawari daga yau zuwa ƙarshen rayuwata duk abin da ya ratsu kan da irin wannan zan sa maka ido.
To alhamdulillah.
Ka ji komai.
To na gode.
Za kuma a tsare amana zan sa ta a hanya sosai.
To shikenan, na gode.
A gaishe mun da shi da Allah.
Zai ji insha Allah.
Madalla.
Yawa.
Ah!
Tsoron tsoro.